محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a ranar 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 13 ga watan 4 shekara ta 2021 ta miladiya. Majalisi na farko na majalisin tafsirin Alkur'ani wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari arziki da lafiya da albarka da kariya da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu har muka sake ganin wani watan Ramadan, wanda wannan falala ce mai girma daga Allah Jalla wa'ala. Kamar yadda mun sha bayani na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci cewar sahabin da ya samu jinkiri ya rasu, ya samu jinkiri bayan ɗan uwansa ya yi mutuwar shahada, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ya samu adadin salloli ƙari akan sallolin ɗan uwansa, da adadin watan azumin watan Ramadan ƙari akan azumin ɗan uwansa. To wanda ya nuna ni'imar Allah yayin da Allah ya tsawaita ran mutum har ya samu ya ga wani wato lokaci na ibada, lokaci na albarka, lokacin watan Ramadan, wanda wannan yana daga cikin gaskatawa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Wanda ya fi ku alkhairi shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma ayyukansa suka yi kyau. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima, muna roƙon kuma Allah ya cika ni'imarsa a gare mu. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya haɗa fuskokinmu a wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani, bayan a shekarar da ta wuce, shekara ta 1441, a lokaci irin wannan cikin watan Ramadan, irin wannan taro ya faskara saboda halin yanayin annoba da duniya ta shiga ciki, wanda wannan ya sanya taro ya gagara. Wannan ba ƙaramar musiba bace da ta samu musulmi baki ɗaya, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya musanya mana ita da abin da ya fita. To Allah gashi cikin ni'imarsa da falalarsa ya tsagaita mana wannan tsanani na annoba, har gashi mun samu yiwuwar taro a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah domin jin tafsirin Alƙur'ani, littafin Allah wanda muke yin sa a cikin watan da yake watansa ne, watan Ramadan, watan Alƙur'ani. Hakika wannan ni'ima ce da ya wajaba mu gode ma Allah a kanta, domin kowa ya san irin halin da aka shiga bara, irin yadda a masallatai suka zamanto idan mutum ya shigo sai ya kuka da hawayensa, ganin yadda suka zamanto babu masallata, babu mahalarta majalisan ilimi. To Allah Maɗaukakin sarki muna gode masa da ya yaye mana wannan ibtila'i, muna kuma roƙon ya yaye wannan annoba ga baki ɗayanta. Kamar yadda Allah ya tsagaita mana ita, muna roƙonsa ya yaye mana ita ga baki ɗayanta. To kamar yadda koyaushe muke shimfiɗa yayin da muka zo majalisi na farko na tafsirin Alƙur'ani, shimfiɗar da muke janyo hankali, muke tunatar da kawukanmu akan muhimmancin Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, saboda ya dace da wato a musan muhimmancin irin wannan majalisi, majalisin tafsirin Alƙur'ani, domin shi dai wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata ne na Alƙur'ani, tunda Allah haka ya ambace shi, ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. An saukar da Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya, sama ta ɗaya, a cikin watan Ramadan.
Kuma farkon wahayin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da saukar Alkur'ani a gare shi, da mala'ika Jibril ya saukan masa da shi yayin da yake cikin kogon Hira a shekara ta 40 ta rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan wata ne na Ramadan. Saboda haka wannan wata yake banta da Alkur'ani, kuma shi yasa manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane dare na Ramadan yana haɗuwa da Jibril alaihi salatu wassalam, sai ya masa darasu na Alkur'ani, wato ya karanta abin da aka saukar masa sallallahu alaihi wasallam na Alkur'ani har wannan lokaci, Jibrilu kuma yana ji har wannan a kowane dare na Ramadan sai ya yi sauka, har kuma shekarar da ta zamanto ita ce ta ƙarshe ta rayuwarsa, shekara ta 10 bayan hijira, a Ramadan ɗin ƙarshe na rayuwarsa ya yi masa muzakara Alƙur'ani, mudarasarsa har sauka biyu suka yi. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana keɓantuwar wannan wata da Alƙur'ani. Wannan wata ya keɓanta da Alƙur'ani saboda munasabar saukar da Alƙur'ani da aka yi a cikinsa. Saboda haka yayin da mutum ya shagaltu da Alƙur'ani, ya riƙe shi ƙamƙam, ya riƙe shi ƙamƙam a cikin wannan wata, kamar yana nuna wato sabunta ahadinsa, alkawarinsa da jaddada rukunsa ga aiken Allah na ƙarshe na saukar da Alƙur'ani da ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan inaya da Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi shine al'umma suka ɗauka, suka zamanto cewa a cikin wannan wata wato suna shagaltuwa da wannan littafi mai albarka. Kamar yadda aka ruwaito daga Qatadata bin Da'amat as-Sadusi, ɗaya daga cikin tabi'an bayin Allah wanda sahabbai suka rene su cikin tabi'an garin Basra, almajirin Anas ibn Malik, yana cewa idan watan Ramadan ya zo sai ya bar komai, ya bar riwayar hadisi, ya shagaltu da Alkur'ani da tafsirinsa. Haka Imamuna Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, idan watan Ramadan ya zo sai ya bar riwayar hadisi, ya bar majalisin fatawa, ya shagaltu da tilawar Alkur'ani kadai. To shi yasa wannan ya nuna wato muhimmancin Alkur'ani a wannan wata, tilawarsa da tafsirinsa da kuma yin tilawarsa a cikin sallah. Domin shi Alkur'ani tilawarsa a daraja uku ce. Darajar farko ita ce tafi kowace daraja, shine karanta shi a cikin sallah, sawa'un ga wanda ya haddace shi da ka, ko kuma wanda yake ya zai rinka ɗaukan wato Alƙur'anin ko ƙarami a waya ko a takarda, wato ko ƙarami mushaf ƙarami, mushaf wato mara girma irin wanda ake ce ma mushaful jayb, mushaf da ake sawa a aljihu, ko kuma wanda zai riƙe shi da waya ko tablet, kamar yadda yake yanzu ake da yawa a ciki, mutane suke iya riƙe shi a haka, ko kuma ya ɗauki takardu kamar juz'ai ya karanta su a cikin Alkur'ani, in kuma ya haddace ya yi shi da ka. To wannan shine yafi komai, saboda shine zai sanya shi ya tsawaita karatu a cikin sallar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wace sallah ce tafi, ya ce tulul qunut, sallar da ake tsawaita karatu a cikinta. To wannan shine karatun Alkur'ani da yafi kowanne daraja. Sannan martaba ta biyu, wato saboda ya wannan saboda ya hada martabar karatun Alkur'ani da kuma yin sa a cikin sallah, domin ita sallah ita ce fiyayyen mawdu'i, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa, was salatu khairu mawdu'. Sallah ita ce wato mawdu'i, abin da yake wurin abin da ake ajiyewa da yafi komai alheri ita ce sallah. Daraja ta biyu shine mutum ya karanta Alkur'ani daga mushaf, daga Alkur'ani din kansa yana karantawa, ko sawa'un mushaf din, sai shi kansa mushaf din wanda yake sai mutum da alwala zai ɗauke shi, shine yafi, saboda ya hada ibadar yin alwala kafin a ɗauke shi, shine rubutaccen Alkur'ani a cikin takarda.
Saɓanin wanda mutum zai ɗauka a cikin waya ko a cikin tab, wanda yake shi baya ɗaukan hukuncin mushaf, shi mutum zai iya riƙe shi ko ba shi da alwala bisa fatawar da malamai suka yi, domin shi ba mushaf ba ne, saboda sigina ce ta lantarki wadda daga an kashe ta shikenan za ta tafi, saɓanin wanda yake rubutacce. To ala ayi halin mutum ya karanta alkur'ani yana ganin haruffan shine daraja ta biyu, saboda ya haɗa ibada biyu, ga ibadar karatu, ga ibadar tilawar, ga kuma ibadar kallon alkur'ani. Saboda shi kansa kallon alkur'ani ibada ce da take ƙara kaifi da albarka ga ganin mutum, cewa ganin mutum shi kansa yana yin ibadar ta ganin alkur'ani, wanda ta fi masa ibadar ganin haramun da ibadar ganin abubuwan lahau da lagau, wato abubuwa waɗanda suke za su sanya guba da dafi a cikin zuciyar mutum. To sannan daraja ta uku ita ce mutum ya karanta alkur'anin an zaharil qalb, wato daga zuciyarsa, daga haddasa, ba tare da yana kallon mushaf ba. Ita ce daraja ta uku. Haka Imamun Nawawi ya rattaba waɗannan darajoji. To haka ake so mutum ya kasance wajen karatun alkur'ani. To yana daga cikin kulawar magabata da alkur'ani suka zamanto cewa sun sannata a cikin watan Ramadan a sallar tarawih da ake yi a rinka yin saukar karatun alkur'ani. Saukar karatun alkur'ani saboda a koyi da iktida'i da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rinka yi da mala'ika Jibril. Saboda haka ne ma ya sa malamai magabata na ƙwarai kamar Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, ya kasance yana cewa a masallatai da ake karatun da ake saukewar alkur'ani a wajen sallar tarawih, sallar ashan, to a samu wanda zai rinka rubuta ayoyin da limamai suka tsallake, makaranta suka tsallake, domin a ba su su karanta su don a tabbatar cewa an yi cikakkiyar saukar ba tare da an tsallake wata aya daga cikin ayoyin ba. Duk wannan ya nuna mana inayar magabata da alkur'ani a cikin wannan wata. To mu gashi Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaka na muna riko da wani abu na wannan inaya tasu, shine ta karatun tafsirin alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Yana daga cikin albarkar wannan wata yin irin wannan karatu, kuma yana daga cikin sunna wadda muke godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da muka riƙe ta a wannan nahiyar duniya, wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma sauran ƙasashen Afirka ta yamma da suka yi koyi da Najeriya na buɗe na raya na wato buɗe majalisan tafsiri a cikin watan Ramadan, wanda wannan sunna ba za ka same ta ba a ƙasashe da dama in ba wannan ƙasa tamu ba. Muna roƙon Allah ya ƙara ma wannan ƙasa tamu albarkar Alƙur'ani, kuma ya ƙara mana albarkar Alƙur'ani. Saboda shi Alƙur'ani littafi ne kamar yadda Allah ya sifanta shi da shi cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka mai tarin albarka, tarin albarka gare shi. Duk wani abu wanda yake zai danganta ka ga Alƙur'ani, albarkarsa tana da yawa. Ai in ya ishe kama in ka ji hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Sunanun Nasa'i cewa ranar alkiyama za a zo da iyayen yaro da ya karanta Alkur'ani a tufatar da su da tufa wadda take ta wato kasaita, tufa wadda take cikakkiya ta asin da asin, wadda take wato kamar yadda ake yin jamfa da shakwara da wando cikakken set, haka za a sanya musu. Ita ce ake ce mahulla a larabci. Sannan a sanya musu kambu a sanya musu kambu a sama, wato a kansu, wanda wannan kambu ya fi kimar duniya baki ɗaya. Sai su ce, ya Allah, saboda me aka yi mana wannan? Sai Allah ya ce musu, saboda ɗanka ya karanta Alƙur'ani. To wannan kaɗai ya isa ya nuna mana Alƙur'ani. Su mahaifan ba su karanta ba, amma 'ya'yansu sun karanta. Wa dalilin wannan Allah ya ba su wannan daraja. Saboda haka Alƙur'ani ba ƙaramin albarka gare shi ba, ya ishe mu Allah ne ya sifanta shi da haka, kamar yadda bijimin malamin nan mai tafsiri al-Imam Abubakar Ar-Razi mai at-Tafsirul Kabir yake cewa mun ga albarkar wannan Alƙur'ani a rayuwarmu ta duniya, kuma muna ƙauna abin da za mu gani na albarkarsa ta lahira ta zamanto ninkin ba ninkin ɗin abin da muka gani.
To wannan walaysal khabaru kal muayana, labari ba kamar wanda ya gani akan kansa ba, shi yake faɗa akan kansa. Haka kwatankwacin wannan maganar al-Imam al-Alusi, Imam tafsir, shi ma a cikin karnin da ya wuce yake ambatawa. Saboda haka wannan dangantaka da kankame alkur'ani musamman a wannan wata yana da matuƙar amfani, musamman a wannan zamani wanda fitintunu suka yi yawa, wanda mutum yake buƙatar wato abin da zai rayar da ruhinsa, ya rayar da zuciyarsa. To kuma shi alkur'anin nan shine ruhi. Wa kadhalika Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka muka yi wahayi gare ka da rai daga al'amarinmu. Haka Allah ya ambaci alqur'ani da cewa ar-ruh ne, ruhi ne, wato mai rayarwa. Alqur'ani shine yake rayar da zuka, yake rayar da dan adam rayuwa wadda take ta hakika. Domin wanda yake da rai amma babu alqur'ani a cikin zuciyarsa, to da shi da matacce daidai suke. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin gidan da ake karatun alqur'ani a cikinsa da gidan da ba a karatun alqur'ani a cikinsa kamar misalin rayayye ne da matacce. Muna roƙon Allah ya rayar da mu da rayuwar alqur'ani, ya haskaka zukatanmu da hasken alqur'ani, ya haskaka gaɓoɓinmu da hasken alqur'ani. Allah ya ba mu fahimta ta alqur'ani. Bara mun tsaya a aya ta 54 a cikin suratul Nur. Bana insha Allah za mu tashi aya ta 55 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Nur. Mun tsaya a ayar inda Allah ta'ala yake cewa wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shirya. To akan haka muka tsaya, yanzu kuma za mu dora akan nan. Na'am. Aya ta 55, wa'adallahu. Aya ta 55. Na'am, wa'adallahu. Bara mun tsaya a ta 54. Saboda haka yau za mu tashi ta 55. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Allah jalla wa ala ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum. Allah ya alƙawarta ma waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani daga cikinku, wa amilus salihat, kuma suka aikata ayyuka kyawawa, la yastakhlifannahum fil ard. Wannan shine alƙawarin. Wallahi zai sanya su su zamanto halifofi fil ardi a bayan ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yanda ya sanya waɗanda suke gabaninsu ya sanya su suka zamanto matabbata halifofi a bayan ƙasa. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma zai tabbatar musu da addinin, zai tabbatar da addinin su domin su, Wannan addinin nasu wanda ya yarje musu shi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma zai musanya musu a bayan tsoronsu, ya musanya musu da aminci. Ya abudunani, suna bauta min, wato halin kasancewarsa su masu bauta min ne, suna bauta min. La yushrikuna bi shay'a, ba sa tara wani da ni a cikin bauta. To wa man kafara ba'da zalika, wanda duk ya kafirta, wanda duk ya butulce ma wannan ni'ima, ba'da zalika, bayan wannan ni'imtawa, fa ulaika humul fasiqun, to waɗannan su ne cikakkun fasikai. Wa aqimus sala, kuma ku tsaida sallah, wa atuz zaka, ku ba da zakka, wa ati'ur rasul, ku yi da'a, ku yi biyayya ga manzo, la'allakum turhamun, domin a jikanku. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard, kada ka yi tsammani ko kaɗan cewar waɗanda suka kafirta za su masu gagara ne a cikin ƙasa. Wa ma'awahumun nar, kuma lalle makomarsu ita ce wuta. Wala bi'sal masir, kuma na rantse da Allah tir da ita a makoma. Wannan ayar gini ce kamar ta biyo bayan bayani ce akan wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shirya. To daga cikin shiryar da za ku yi shine wannan alkawari da Allah ya alkawarta muku, wanda Allah ya alkawarta ma wanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka. Kuma wannan ayar har wa yau wato bayar da sabati ce ga muminai, abin da zai tabbatar da su akan munafukai wanda ayoyin da suka yi gaba suka yi ishara a kansu. Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin. Ishara ga munafukai wanda su suna ganin cewar ba za su miƙa wuya su gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam 100% ba, saboda suna jin tsoro ba lallai al'amarinsa ya tike ya zuwa ga nasara ba. Idan bai ci nasara ba, mushrikai suka samu nasara a kansa, da sauran kafirai kamar Yahudawa da Nasara suka samu nasara a kansa, to yaya za su? Sai su zo ido ya raina fata, saboda aka gara su raba kafa. Abinda suke jin tsoro ba za su samu aminci ba idan sun ba da gaskiya da shi. Wannan munafukai kenan. To shi sai ayar nan ta zo don babu mamaki cewa abin da munafukan nan suke faɗa, suke ike gudana a cikin zukatansu, ya zamanto suna faɗansa. Ya zamanto suna faɗansa ga muminai har domin su ga wanda yake mai rauni su sanya shi ya raurawa. Kamar yadda suke faɗa a la'in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. In muka koma Madina, wanda yake mabuwayi zai fitar da wulakantacce. Wato suna ganin za su samu buwaya, za su samu ƙarfi, saboda haka za su kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai shine al-adhal, suka yi ƙarya. To domin tabbatar da imani a cikin zukatan muminai yana daga cikin munasabar saukar wannan aya. An ruwaito daga Abul Aliya Ar-Riyahi, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo riwayar da ta zo da aka ruwaito daga gare shi akan sababin saukar wannan ayar, cewa wannan ayar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi da sahabbansa a Makka tsawon shekara 10, suna kira zuwa ga Allah shi kadai da bauta masa shi shi kadai ba tare da yin tarayya da shi ba. Suna yin wannan kira a ɓoye, suna masu jin tsoro, ba a umarce su da yin yaƙi ba, har aka umarce su da yin hijira zuwa Madina. Suka zo Madina, sai Allah ya umarce su da yin yaƙi. To don haka suka kasance a Madina suna cikin tsoro, suna wayewar gari su dare musu suna riƙe da makami, ba sa iya aje makami saboda suna jin tsoron koyaushe za a iya far musu. Suka yi haƙuri akan wannan iya gwargwadon lokacin da Allah ya so.
Sannan wani mutum daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulallah, yanzu mu haka za mu zauna iya tsawon rayuwarmu gabaki ɗaya muna cikin tsoro a haka, babu lokaci wanda zai zo wanda za mu samu aminci mu ajiye makami? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙurin da za ku yi ɗan kaɗan ne, har mutum ya zo ya zauna a cikin taro mai girma yana yin harɗe a cikin wannan taron, baya riƙe da koda wato koda ƙarfe guda ɗaya a hannunsa. Sannan wannan ayar aka saukar da ita. To wannan ayar ta ƙunshi a tabbatar da a mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba da labarin gaibu, domin abin da Allah ya faɗa a wannan ayar ya tabbata. Allah ya ce ya yi alkawari ga waɗanda suka ba da gaskiya daga cikin waɗanda aka saukar da wannan ayar a kansu, su ne sahabbai, kuma suka yi ayyuka, kyawawan ayyuka. Wannan jinsi ne, dukkan wani aiki wanda yake Allah yana da manzansa suna yarda da shi, shine as-salihat, kyawawa. To suka aikata kyawawan ayyuka. Me alkawarin? Abubuwa guda uku ne wanda Allah ya musu alkawari kuma ya rantse a kansu. La yastakhlifannahum, wannan lam din lamul qasam ce, wato Allah ya rantse ya ce wallahi la yastakhlifannahum fil ard, wallahi shi Allah zai sanya su su zamanto halifofi, ma'ana masu mallakar ƙasa, masu mulki a ƙasa, zai mallaka duniya a gare su. Na biyu, wala yumakkinanna lahum, shi ma ya sake rantsuwa kuma wallahi zai tabbatar musu da addininsu wanda ya yarda musu shi. Wato za su samu mulki a bayan ƙasa suna kuma riƙe da addini, ba wai sun bar addini ba sannan su samu mulki. Sannan wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma ya musanya musu da aminci bayan tsoronsu, ya musanya musu da aminci bayan tsoronsu. Abubuwa guda uku. To wannan idan mutum ya yi la'akari ya duba tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, zai ga yadda Allah ya cika wannan alkawari nasu, babu ko shakka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da jaziratul Arab gabaki ɗayanta ta zamanto ƙarƙashinsa, Allah ya mallaka masa ita. Makka ta faɗi, Ta'if ta faɗi, Bahrain ta faɗi, sannan Yaman, sannan Majusu Hajar sai da suka kawo masa hijira, sannan gefen Iraq da gefen Sham, duk a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga baki ɗaya jaziratul Arab ta zamanto ƙarƙashinsa. Har ya ce la yabqa dinani fi jaziratul Arab, kada addini biyu ya saura a cikin jaziratul Arab. Bayansa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zamanto khalifa, ya ci gaba da waɗannan futuhat, ya tura Khalid ibn al-Walid zuwa Iraq, ya tura Abu Ubaida zuwa Asham, Busra da Amman suka faɗi a rayuwar Sayyidina Abubakar, aka soma cin Sham. Sannan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo. A lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu aka samu aka buɗe gabaki ɗaya Biladu Sham. Biladu Sham gabaki ɗaya wadda hedikwata ce ta addinin Kirista, ta Nestorians, firka ce ta Kirista, nau'i ne na cocin Orthodox, gabaki ɗaya su faɗi suka zamanto ta zamanto daular musulunci. Da Syria ba larabci ake ba, Syria yanzu larabci ake yi. Da Syria Syrianiya ake yi da yaren Greek, saboda 'yan Rome su ne suka zo suka zauna a wajen. Yanzu Syria larabtun da ta zamanto balarabiya ta tafi. A zamanin Sayyidina Umar aka buɗe Misra, aka ci Misra. Misra ƙibtawa ne, Misra ta koma balarabiya. Iskandariya ta faɗi, aka kafa garin Misra. Iraq ta faɗi a zamanin Sayyidina Umar. Hira, wadda take ita ce ainihin headquarter sarakunan Larabawa da suke ƙarƙashin daular Faris, a lokacin Sayyidina Umar, lokacin yaƙin Qadisiyya ta faɗi. Sannan Sayyidina Uthman ya zo ya zamanto khalifa bayansa, ya ci gaba, aka ci gaba da buɗe ƙasashen Farisa, sai da Daular Farisa gabaki ɗaya ta faɗi. Mulkin Farisa da ya yi shekara 2000 kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ƙarshe, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bushara da aka kai masa Kisra, da aka kai masa takaddar kira zuwa ga addini gare shi, ya yayya ga takaddar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ya ce Allah zai yayyaga mulkinsa kamar yadda ya yayyaga. Haka Allah ya yayyaga mulkin Kisra. Ya ce idan mata Kisra fala Kisra ba'dahu. Idan wannan Kisra ya mutu babu sauran Kisra bayansa. Kuma ba a sake samun Kisra ba. Sai da musulunci ya dangana da Biladu Sin, ƙasar China. Haka zalika aka dangana yamma, aka buɗe Kairawan, Tunis kenan. Sai da musulunci ya dangana da kogin Bahar Maliya na Atlantic. Kogin abin nan a Atlantic kenan, ƙarshen Morocco. Sannan musulmi suka tsallaka lokacin Tariq Ibn Ziyad, suka tsallaka suka shiga Andalus, suka buɗe Andalus. Shine ake ce garin Gibraltar, ai Jabal Tariq, dutsen da daga nan ne ya haura zuwa Ispaniya. Shine yanzu sunan fa garin har yanzu Gibraltar ake ce ma garin. Ai daga Jabal Tariq ne. Shi Tariq Ibn Ziyad, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ya tabbatar da abin da Allah ta'ala ya faɗa cewa la yastakhlifannahum fil ard. Inda mulkin duniya yake a wannan zamani sai da Allah ya mika ma musulmi ga baki ɗayansa. Abinda yayi sauran shi Kisra, shi Kaisar ya koma sai da ya dangana da Constantinople. Constantinople ita ce Constantinople, wanda ita ma bayan shekara wajen 700 Allah ya ba da a hannun Turkawa, a hannun daular Uthmaniyya, Muhammad al-Fatih, ta zamanto garin Istanbul yanzu. Headquarter wato da Julius Caesar ya kafa, a headquarter da Constantine ya kafa, ta zamanto aka ce mata Constantinople, ta zamanto headquarter daular Rum ta gabas. Domin daular Rum ta kasu kashi biyu, ta gabas ƙarƙashin Constantinople, ta yamma ƙarƙashin Rum. To a zamanin Sayyidina Uthman sai da hatta sai da ta dangana kusa da Rum ɗin ma, domin Sicily, Siciliya, Sicily, wannan tsibirin na Sicily a zamanin Sayyidina Uthman musulunci ya kai zuwa gare shi. Saboda haka dukkan abin da ake da shi waɗanda Allah ya mallaka ƙasa a gare su, sai da Allah ya ƙwace ta daga hannunsu ya danƙa ma musulmi, kamar yadda Allah ya yi alƙawari. La yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim. Kuma da ya tabbatar da su a bayan ƙasa, ya tabbatar musu da addininsu. Addinin musulunci ya zamanto ita shine maɗaukaki, wa kalimatullahi hiya al-ulya. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci duk inda aka je aka buɗe shi da Allahu akbar. Garuruwan da aka kafa, farkon abin da ake kafa a garin sai a kafa masallaci, sannan ai kasuwa, sannan kuma mutane su je su zauna, sai ya zamanto headquarter daga cikin garuruwan da ake yada ilimin addini. Haka aka yi da Basra, haka aka yi da Kufa, haka aka yi da Alqahira, haka aka yi da Wasit, ga sunan dai, haka aka yi da Qairawan. Qairawan ma musulmi ne suka kafa ta. Kuma ita kanta wato Afirka ta yamma asali ai daular Kirista ce ƙarƙashin Rome, Carthage, Carthage, inda ake ce magarin Carthage, ita ce headquarter daular Rome, wanda masu bin sai dai su aƙidarsu ta addinin musulunci, a addinin Kirista ɗin da yawansu akan addinin tauhidi suke. Mabiya ɗariƙar Arius ne da Donatus gabaki ɗaya wannan wajen sai da suka zamanto musulmi. Kuma yarensu ya canza daga yaren Rum suka koma Larabci. Yanzu gabaki ɗaya da Tunis da Libya da Algeria da Morocco duk ba larabci suke ba, duk larabawa ne. Saboda me? Saboda tasirin musulunci. Saboda haka wannan abu ne wanda Allah ya ce zai yi, da aka saukar da wannan ayar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kuma Allah ya yi. Saboda haka wannan ya nuna ɗaya daga cikin alamomin gaskiyar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da labarin gaibu kuma abin ya zo ya faru kamar haka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Thauban, inna Allah zawali al-ard mashariqaha wa magharibaha wala yablughanna mulku ummati ma zuwiya li minha. Allah ya nuna min gabacin ƙasa da yammacinta, ya tattakura ta, ya haɗo ta gare ni, ya ce mulkin al'ummata sai ya kai inda aka takuro gare ni. Abinda Allah ya nuna masa sai da ya kai. Ana yaƙin Khandaq, aka samu wani dutse Ya kasa fashewa, an rasa yadda za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi dundurusu, ya sare shi, wuta ta tartsatsi, ya ce Allah ya nuna min fada Kisra, za ku mallake ta. Ya sake saranta, ya yi tartsatsi, ya ce Allah ya nuna min fadar Kaisar, Allah zai mallaka ta gare ku. Ya sake saranta, ya ce Allah ya nuna min fadar Maƙauƙis, wato sarkin Ƙibtawa na Misra, za ku mallake ta. Dukkaninsu a zamanin sahabban da ya gaya masu ka mallake ta. A lokacin nan mai munafukai suke faɗa, suka ce kun ji mutumin wai muna cikin halin da banɗaki ma ba za mu iya zuwa ba, sannan a ce za mu samu mulkin Kisra da Kaisar da Muƙauƙis. Ku ji irin maganar da ake gaya muku. To abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba? Shakkan munafikan ta tabbata, kafirci ne ko ba kafirci bane? Kafirci ne. Haka zalika Adi ibn Hatim ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana cikin Bukhari. Sai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kukan talauci, wani kuma ya zo yana kukan halin tsoro. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Adi ibn Hatim, ya ce ya Adi ibn Hatim, ya ce idan Allah ya maka tsawon rai, zaka ga mace mai tafiya ita kadai akan raƙumi, za ta tashi tun daga Alhira. Alhira ita ce headquarter daular Larabawan da suke ƙarƙashin daular Farisa, wanda ita ce shine inda garin Najaf yake yanzu, Najaf ta Iraq, inda ake cewa anan aka binne Sayyidina Ali, inda suke faɗa, amma shi ma ba a za'aminsu ne. Tun daga nan har ta zo Ka'aba, ita ta zo ta yi ɗawafi da ɗakin Allah ita kaɗai, ba ta jin tsoron kowa sai Allah. Ya ce kuma za a buɗe a taskoki na dukiyar Kisra, a ɓatar da dukiyar fi sabilillah. Sannan ya ce idan rayuwa ta tsawo gare ka, mutum zai zo yana yawo da sadakarsa yana neman wanda zai karɓa, ya rasa wanda zai karɓi sadakarsa, saboda kowa ya samu wadata kuma kowa yana da wadatar zuci. Kun san daban ne, kowa ya samu wadata, amma saboda babu wadatar zuci in ka kawo zai ce zai karɓa. To Allah ya haɗa da wadatar ta zahiri da kuma wadatar zuci. Mutum ya ta yawo da sadakarsa ya rasa wanda zai karɓa. To sai Adi ibn Hatim yake gaya ma tabi'in da yake gaya ma wannan hadisin, yace to ni na ga wannan biyun, na ga mace ita kaɗai akan raƙumi tana tafiya tun daga Hira ta je ta yi ɗawafi ta yi hajji a ɗakin Allah ta dawo ba ta jin tsoron kowa sai Allah. Kuma ina cikin wanda da ni aka buɗe taskokin dukiyar Kisra. Sannan ce kai ma idan rayuwa ta yi tsawo a gare ka, to za ka ga wannan na ukun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu. Kuma sai da ya gani a zamanin Umar ibn Abdul Aziz haka aka yi. Mutum ya rasa wanda zai karɓi zakkarsa saboda kowa ya wadata kuma yana da a zuci. To duk wannan misdaki ne ga abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan wannan ayar gaskatawa ce ga ingancin khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali, domin da cewar su ne suka yi imani suka yi aiki na gari, domin gashi Allah ya buɗe duniya a gare su kamar yadda ya ce zai yi. In kuma ba su bane, suwa Allah ya ma wannan? A'a, wa Allah ya mallaka ma duniyar da sunan musulunci in ba sahabban ba? A ku yi tunani dai. To saboda haka waɗanda suka ce ba haka bane su ne suka ƙaryata tarihi ko su ne tarihi ya ƙaryata su? Su tarihi ya ƙaryata. Su tarihi ya ƙaryata. Waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne suka yi ma Sayyidina Abubakar mubaya'a, suka yi ma Sayyidina Umar mubaya'a, suka yi ma Sayyidina Uthman mubaya'a, suka yi ma Sayyidina Ali mubaya'a. Kuma su ne Allah ya tabbatar da su, ya sa su suka zamanto khalifofi a bayan ƙasa. La yastakhlifannahum fil ard. Shi yasa aka ruwaito Imam Malik yace wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Abinda wannan ayat take nufi, Abubakar da Umar da Uthman da Ali su ne alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Sauran duk 'yan rakiya ne, sai dai wanda suka shiga albarkacinsu, in Allah ya damu kenan. Amma ayar ta nassi ne a kansu, Domin su ne wanda Allah ya ma wannan. Su ne wanda Allah ya ma wannan. Saboda haka sai ya zamanto la yastakhlifannahum fil ard, Allah zai tabbatar da su ya mai da su khalifofi a bayan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya tabbatar da waɗanda suke gabaninsu, irin su Annabi Yusuf da Allah ya ba su mulki, irin su Annabi Sulaiman da Allah ya ba su mulki, da irin su Annabi Yusha da Allah ya ba su fatahi akan ƙasar Amalika, da sauran salihan sarakunan da sauran salihan sarakuna ga waɗanda suke gabanin irin su Zulqarnain, wanda Allah ya tabbatar da ƙasa a gare su. To Allah su ma waɗannan sahabbai halifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai mayar da su ya mallaka ƙasa a gare su kamar yadda ya mallaka ta ga waɗancan. To kuma wannan kun ga shine gaskata abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Safina, Safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asalinsa sunansa Abs. An san ma'anar Abs, abasa wa tawalla. Bata, wato bata fuska shine sunansa Abs. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masa suna. Amma da ya canza masa suna, sai ya canza masa suna da munasaba, ya ce masa Safina. Kun san ma'anar safina ai ko? Jirgin ruwa. Jirgin ruwa. An tambaye shi me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa Safina, ya ce wata ran an tafi yaki, sai kayan da ake ɗauka suka yi yawa, aka rasa yanda za a yi da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shimfiɗa bargonka, shimfiɗa lurinka. Sai ya shimfiɗa, sai ya ce kowa ya kawo kayansa. Ya kawo kayansa, sai ce ɗauki, anta safina, kai ne safina. Ya ce da duniyan nan aka ɗora masa gabaki ɗaya da ya iya ɗaukanta, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa, anta safina. Shi yasa yake son wannan suna. Asalinsa bawan Ummu Salama ne, sai ta ‘yanta shi, ta ce da sharaɗi za ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima har ka mutu. Sai ce ai ko baki sanya min wannan sharaɗi ba na bani ‘yanci, ba zan rabu da shi ba har na mutu. To shine ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khilafa 30 sana, khilafanci shekara 30 ne, khilafanci shekara 30 ne. Sai Safina ya ce to ku ɗauka ku ƙirga, Abubakar sanatain, shekara 2 Abubakar, wa Umar ashiru sinin, shekara 10, 12 kenan ko, wa Uthman ithnai ashar, 12, 24 kenan ko, wa Aliyun sitta sinin, shekara 6, 30 kenan, 30 ba wata 6, tunda Sayyidina Ali shekara 5 da rabi yayi, wata shidan suka cika da lokaci da wata shidan khilafancin Sayyidina Al-Hasan ibn Ali, shi yasa ake ƙirga shi a cikin khulafa'ur rashidi. Saboda haka bisharar Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewar wato a khilafa bayansa shekara 30 ce, wannan ya tabbatar da ingancin khilafancin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali, kuma ya turmuza hancin 'yan Shi'a, ya tabbatar da ƙaryarsu. Haka zalika ya tabbatar da ƙaryar 'yan Nawasib wanda suke musun ingancin khilafancin Sayyidina Ali. Domin in ka soke khilafancin Sayyidina Ali, khilafanci zai zama to shekara 24 kenan, da wata shekaru 6 aka cika shi, domin wannan gaskiyar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, kuma gaskiyar wannan ayar ta tabbata. To Allah ya kayyade a cikin wannan ayar, daga cikin fa'idodinta akwai nuna cewar wato a tartibin yanda Allah ya yi, zai ba su mulki, ya ce zai ba su mulki a bayan ƙasa, sannan ya tabbatar musu da addininsu, sannan ya musanya musu bayan tsoronsu ya zuwa ga aminci. Al'imam Ibn Ashur a tafsirinsa ya ce wannan tartibi ne na cewar mutane in suna son su samu aminci ba za su samu aminci ba sai an samu ingantaccen mulki. Sai da mulki za a saman ma mutane aminci. Kuma aminci ba zai tabbata ba ko da mulkin sai an tsayar da addini. Addini shine zai tabbatar da aminci. To sannan sai Allah ya baddala bayan tsoro, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo aminci. To kuma Allah ya sharɗanta cewar suna bauta mun ba sa tarayya da ni a cikin bauta. Ma'anar wannan wato wannan sharaɗi ne. Sharaɗin cewar Allah ya ba su mulki a bayan ƙasa shine su bauta mun ba sa tarayya da ni. Ya ambaci bauta domin wanda baya bautar Allah babu mutum, amma sai ya ƙayyade ta da cewa kuma ba sa shirka, domin wanda suke bautar Allah da wani Allah ma za su iya shigowa ciki.
Amma da ya ce ba sa tarayya da ni a cikin bauta, an fitar da dukkan masu shirka, an tsayar da tauhidi, wanda shine asasin gina al'umma, tauhidi. Kuma shine ya tabbatar da farkon ayar wa'adallahu alladhina amanu minkum. To sai ya zamanto wannan bi mathab a matsayin wato taukidi ne. A sau sannan Allah yayi narko bisa al'adar Alqur'ani. Idan Allah Alqur'ani in yayi bishara sai ya biyar da shi da gargaɗi, in yayi gargaɗi sai ya biyar da shi da bishara. Yayi gargaɗi dan saboda kada a yi ittikali, a miƙe kafa a ce ai mu ne wanda Allah ya mana wa'adi. Domin shi Allah in yayi wa'adi ya ba da mulki to jarabawa ce. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ma Annabi Musa. Annabi Musa ya ce qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ard fayanzura kayfa ta'malu. Kamar yadda kuma ya ce thumma ja'alnahum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ya'malun. Muka sanya su mamallaka a bayan ƙasa, masu maye ma waɗanda suka wuce, domin mu ga yaya za ku yi. Saboda haka idan Allah ya baka mulki, Allah ya baka ne dan ya sa ido ya gani ya zaka yi. To shi yasa sai nan ya ce faman kafara ba'da zalika, duk wanda ya butulce ma wannan ni'ima bayan wannan ni'imar ta tabbata, to waɗannan su ne ainihin fasikai. An kira su fa'ula'ika humul fasiqun da sigar alhasr, wato kamar babu wani fasikanci irin wannan fasikanci. Babu fasikanci fita daga da'ar Allah irin wato wanda Allah ya masa ni'ima kuma ya juya ma ni'imar, ya butulce ma Allah. An kira su, an sifanta su da fasikanci. Wato shi alfusuq shine mutum ya fita ta tsukakkiyar ƙofa. Yanzu wanda zai fita ta tsukakkiyar ƙofa ba sai wanda ya kallafa ma kansa dole sai ya fita ba, wanda ya matsa dole sai ya fita. To fasiki kamar ya kallafa ma kansa dole sai ya fita daga bin Allah. Wato duk wanda ya yi wannan, wato ya zaɓa a bisa basira cewa ba zai gode ma Allah ba. Shi yasa Allah ya sifanta su da wannan sifar. To sannan sai Allah ya ƙara takidi ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsai da sallah ku ba da zakka. Domin wannan shine zai ta haƙiƙin al'amalus salihah, cewa ku tsai da sallah ku ba da zakka. Shi yasa dukkan kulafa suke rubuta sha'anin kula da sallah, kamar yadda Sayyidina Umar yayi ya tura ma gwamnoninsa, kuma kamar yadda Sayyidina Abubakar yayi ya rubuta yadda za a fitar da zakka. Sannan ya ce wa ati'ur rasul, kuma ku bi biyayya, ku yi da'a ga manzo, la'allakum turhamun, domin a baku rahama. Domin ishara da cewa wannan ni'ima, alkawari da Allah yayi na ba da mulki da tabbatar da addini da bayar da aminci bayan tsoro, wato rahama ce daga Allah. Ba abin da zai kawo ma ya ije ma 'yan adam abin da suke gudu, ya ba su abin da suke nema na ni'ima, sai da sanadiyar rahamar Allah. To ita kuma rahamar Allah tana bayyana inda aka tabbatar da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kamar yadda ya ce wa ati'ur rasul, ku yi biyayya ga Allah. A cikin suratu Ali Imran, a cikin ayoyin riba da Allah ya faɗa, sai ce wa ati'ullaha war rasul la'allakum turhamun. Yace ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin wa ati'ullaha war rasul la'allakum turhamun. Ku yi da'a ga Allah da manzansa dan a baku rahama, don ku samu jinkan Allah. Nan ma sai aka ambaci da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan kada ya ɗarsu a cikin zuciyar mutum cewa ta yaya za a yi Allah a ce duk wannan mulkin Farisa shekara sama da 2000 suna mulki, Rome ga ƙarfin mulkinsu, ga sojojinsu, ga dabarar yaƙinsu, ga dukiyarsu, kuɗi ma nasu muke amfani da su. Domin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ba su da bugaggen kuɗi nasu. Kuɗin zinare, kuɗin silallen zinare na Romawa ne, siyasa na dirhami na azurfa na Farisawa ne. Duniyar a hannunsu take. To don kada ma ka yi tunanin cewa ta yaya za a yi wannan yayu, mu da muke ba a koman komai ba, a ce wai mu za a tabbatar a bayan ƙasa a kawar da waɗannan. Sai Allah ya ce la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Kai mai wannan zato, kada ka taɓa tsammanin cewar waɗanda suka kafurta masu gagara Allah ne, masu gagara ne a bayan ƙasa. Ai masu gagara Allah ne, wato masu waɗanda yake ba za a iya cin musu ba, ba za a iya rusa su ba.
Wato sun buwayu, kada ka taba tsammanin buwayayyu ne, ba za su gagara Allah ba. Wa ma'awahumun nar, makomarsu wuta ce, wala bi'sal masir, kuma tur da ita a makoma. Kuma abin da ya faru gare su kenan. Wato Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen daular Farisa, ya kawo ƙarshen daular Rum, ya kawo ƙarshen Muqawqis. Sai gashi hatta gurbin su ma babu, alamar su ma babu. Yanzu babu wani alamar Farisa a Iraq, wala a ƙasashen mawara an-nahar, babu wani alamar Farisa. Sai daular Iran yanzu da take ƙoƙari ta rayar da maguzancin Farisa. Sai kuma daular Misra yanzu da suke ƙoƙari su rayar da fir'aunanci. Yan ilmaniya ba masu ƙoƙarin alfahari da fir'auna, amma babu wani alamar fir'aunanci tare da su a cikin rayuwar ƙasar Misra. Saboda haka kada ka taba tsammanin kafirai za su gagara Allah, domin babu wani wanda ya isa ya gagare shi. An ƙayyade da cewa fil ard, a cikin ƙasa, cewar a ƙasar nan babu wani wanda yake zai gagara Allah. Ballantana kuma baka ba mulkin naka bai kai ka fita daga ƙasar ba. Akwai wanda mulkin sa ya zamanto ya tsallake ya fita daga ƙasar nan. Masu cewa sun yi kumbo Apollo 11, sun je sun zauna a wata, suna cewa za su je za su yi station a wata. Yanzu ma an tura taurariyar Mars, wai za a tura a gani yiwuwar a je a zauna a Mars. Wanda duk suka tsara abin, suka gama tsarawa, kafin abin nasu ya je Mars din ya kawo bayanan su zo musu, sun mutu. Saboda haka duk tsiyar ɗan adam ɗin a nan ne. To a nan duniyar baka zamanto ka gagara Allah ba, ballantana inda baka je ba. To saboda haka dan kada mu shakka shine fa'idar wannan ayar. To Allah madaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken Alkur'ani. Allah ya ba mu albarkar wannan wata, Allah ya ba mu albarkar Alkur'ani a wannan wata. Ƴan uwanmu marasa lafiya muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Akwai waɗanda suka yi mana wasici da halin da suke ciki na rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin wahala Allah ka yaye musu. Allah ka kawo sauƙi a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu wadata. Allah ka yaye tsananin da ke cikin wannan al'umma. Allah muna roƙonka ka ba mu muwafaka da yin azumi wanda yake karɓaɓɓe a wajenka. Ka ba mu muwafaka da yin ƙiyamu Ramadan karɓaɓɓiya a wajenka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake ‘yanta su a wannan wata. Allah ka sanya mu a cikin wanda kake karɓan addu'ar su safe da yamma ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.